Ana fitowa sai suna cewa ni ne leader su, ko sai suna zagi dai na rashin hankali. To akwai ɗaya ma haka, akwai wata irin giya haka ya karama kwalba a hannun shi yana sha. Sai a lokacin ne mutum daga nan ma sai kawai sai ya ba mu mamaki kawai, saboda bai ma san abin da yake yi ba. Sai yana cewa ai Zakzaky sun kashe shi, ai Zinatu sun kashe ta, ai Fatima sun kashe ta, Imam Hussein sun kashe shi, duk kowa kawai kawai shi an kashe, kawai shi kowa an kashe shi. To da sai suka ga muna fitowa, lokacin da muke fitowa ɗakin sai suka ga muna da yawa, domin a gidan mun kai wajen mu 50 da wani abu. Sai muka fito, da muka fito sai suka ga mun yawa, sai suka koma, sai suka kira, akwai, sai suka je can wani base ɗinsu, sai suka kira ogansu. To har sun fara dukan mutane, shi ogan da ya zo sai ya hana. To sai shi wasu a nan ɗin suna zage-zage, suna izgilanci dai, sai suka yi cocking, sai shi ma ya cocking ɗin bindiga, sai ce duk wanda ya sake duka zai harbe, kuma komai zai faru sai dai ya faru. To sai suka ba su tsaya ba, sai suka ce to yanzu a tattara ma koma da mu can sansanin nasu. Sai da muka da mun fara tafiya, sai shi ogan sai ya ce a'a, da yake akwai headquarter a nan kusa na police, sai ya ce a wuce headquarter police. Sai aka wuce headquarter police. Muna zuwa headquarter police, to nan ma su ma police ne, sai kuma izgilanci, maganganun banza, har ma shi ina jin ko shi ko AC ne ko DPO ne, ban dai iya gane cewa ko waye ba, amma dai shi ne dai kaman ke riƙe da wurin, amma ban sani ba DPO ne ko AC ne. To sai na cewa wai alhamdulillah, yau yanzu rana ta yi da za mu dawo ahalin sunna, yanzu za a haɗe a zawo ahalin sunna, yanzu dai yanzu ai mun iya ganewa wannan hanyar ba mafita ba ce, kaza kaza kaza, wai an fasa Husainiya, an kama gumakai, an kama duk dai ƙarerayin banza yana ta yi haka. Sai dai ba wanne ya kula shi. To a cikin izgilanci har yana cewa to yanzu ake baku abinci? To akwai wani haka a nan, sai yana dan ya ce ba wanda yake ba mu abinci. Sai yake cewa to ni zan baku abinci, ni ɗagutu ne, za ku ci abincin ɗagutu? Sai muka yi banza da shi. To a daidai lokacin sai wani ɗan sanda yana gefe, sai yake tambaya me kuke so? Sai muka ce to ga marasa lafiyan mu nan, muna so a kai su asibiti. Sai akwai ita wannan Rauda da abin nan an harbe ta. To har ma shi ɗan sandan yana mamaki, an harbi wannan yarinyan, wannan yarinyan ce za a harba? An harbe ta kuma kwanan ta 4 haka. Sai yana abin nan. To sai dai suka duba, sai suka ga cewa eh, lalle an harbe ta din. Sai aka hada da su Tahir da sauran, aka ciccire marasa lafiyan, sai aka sa su a moto, sai suka tafi da su. To a lokacin sai suka kawo abinci. Sai to a lokacin ma mun ɗauka cewa eh, su 'yan sandan su ne suka abin nan din. To sai muka ga ya ɗaga waya yana kira, ka zo ga mutanenka, gashi nan na sai musu abinci, kaza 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 kaza. To can sai muka ga wani dan uwa wani muka san shi, sai muka ga ya zo ya biya kuɗin abincin. Sai muka ce abu. To shikenan dai ana nan, bayan mun gama cin abinci sai suna ware yara, suna ware manya da kuma mata. To a lokacin sai muka fahimci cewa to za su ɗauki statement kenan. Sai suka nan ma sai suka kikira mutane, sai suka a daidai lokacin kuma akwai wani team ɗinsu ya zo daga Kaduna, wai wani investigation, wato masu bincike. To a daidai lokacin sai aka haɗa su da wasu wayannan masu binciken, sai duk aka rarraba mutane, sai suna ɗaukar statement. Sai suka gama ɗaukar statement ɗinmu, shikenan sai suka tafi. Sai suna mana ƙarya ai za su sake mu ne. To akwai wani ɗan sanda har ya faɗi sunan shi, ya faɗi irin wasu wanda ya sani da ma gidan shi, amma wani abu da ya ba mu mamaki, irin yadda yake magana, Cewa cikin magana shi yana cewa wai mu ba mu san bindiga ba, wai ya ana harbi, maimakon mu mu juya sai dai shigowa Husainiya muke yi. Sai yake cewa, to a lokacin sai abin ya bamu mamaki. Duk ƙaryar mutum Bahaushe musulmi ya ce in za a yi mai abu sai ce sai dai za a bani aljanna. To amma shi wannan abin da ɗan sanda abin da ya ce, ko aljanna ce za a buɗe ya ganta a buɗe, in dai za a harbe shi ne ba zai je ba. Sai abin ya bamu mamaki. Tun daga nan sai muka ce to ai wannan magana ta yi daidai da kai. To nan da bayan an gama ɗaukar statement ɗinmu zuwa yamma, sai aka turo motocin sojoji, sai suka ɗauke mu, sai suka kai mu bariki. Da suka kai mu bariki, to a bariki da dare wajen kamar 10 sai suka ɗaɗɗaure mu. Da suka ɗaɗɗaure, suka bi mutane suka ɗaɗɗaure a lokacin, to sai muka tadda akwai wasu 'yan uwa da aka kawo su kuma daga Gyalle su aka kamo su. A ciki ma har akwai Zainab a ciki, akwai wani yaro Ibrahim dan Dakaci, akwai su Sani Sarkin Malamai, akwai su dai haka, akwai yan uwa da yawa. Sai aka haɗa mu da su. To sai suka ɗaɗɗaure mu haka. Sai cikin dare can waje kamar wajen ƙarfe 1 ne ko 2 haka, sai wani shi kuma ya shigo, shi ma kamar ya sha giya ne, ya kawai ya sa bel yana ta dukan mutane suna ɗaure haka. To bayan amma da sassafe sai muka ga sai suka sauri suka za suka kokkwance mutane. To sai muka da safe sai muka ce za mu yi sallah, sai suka kawo mana ruwa. Sun kawo mana ruwa, bayan mun yi sallah, to akwai wani kuma da ya shigo, shi abin ya bamu mamaki. Haka ya shigo ne yana shiga cikin mu haka. Idan wani ya ga wani ogan shi ya shigo, sai kama zage-zage, yana zage-zage. Amma in ya fita ya ga ba kowa, sai ya riƙa magana kamar nasiha. Har ma zai iya, har ma a ciki yana cewa mutanen nan mugaye ne, mu ma ba su bar mu ba, wato su sojoji kenan, su ma ba su bar su ba, suna musu iya muguntar da suke musu. Don haka idan har akwai shawarwari kamar irin cewa idan kuna da kuɗaɗe, ku yi maintaining ɗin kuɗaɗen ku, kar ku kashe, suna iya zuwa su ajiye ku, su yi waye su waye, kuma ku rage ciye-ciyen cin abinci haka, irin dai shawarwari da yawa da yawa da sauransu da haka, kaza kaza, yana ba da shawarwari. Sai har ma a ciki yake cewa da yawan sojoji ba su san shi ba, shi ba musulmi ba ne, shi ɗan Jos ne, sunan shi amma Habu. To amma yadda yake jin Hausa da yadda yake mu'amala da su musulmai, an ɗauka shi musulmi ne, amma shi Kiristan ne. Don da yawa ma za in sai yana tambaya kaman wasu masu ɗan rauni, sai ya ce to in kuna da kuɗi ku kawo, sai ya ɗan karɓa, sai ya fita, sai ya ɗan samo ɗan paracetamol ko haka dai, ɗan wani abu haka, sai ya kawo a ɓoye haka, sai a ba haka dai, yana da tausayawa haka ya dinga yi. To kuma wani abu da ya bamu mamaki shine wai ashe duk a hakan ma tsorace suke da mu. Akwai lokacin da muna nan, sai dan kwana, mun kwana ɗaya, kwana biyu, sai su wanda suke gadin mu a wurin sai suka ɗan ji cewa sun ɗan amintu da mu kaɗan haka dai, kaman dai mutanen nan ba masu matsala ba ne. Sai akwai kaman daga gefe haka akwai wurin sa socket, sai wata 'yar soja da bindiganta yana saɓe, sai ta je za ta sa caji. Daidai lokacin sai wani oganta sai ya shigo. Yana shigowa sai ya daka mata tsawa, wai ya kike shiga cikin waɗannan mutanen da bindiga? Sai ta ce a caji za ta sa. Sai ce baki da hankali ne? Mutum ɗaya in ya karɓi bindiga, barikin nan ta tashi aiki. Sai muka ce a to ashe duk da hakan kuma kuke a tsorace da abin da kuka yi. To haka ne nan ma muka kwana 4 a nan bariki. Sannan sai aka sake ɗaukan mu aka mai da mu police station nan headquarter kenan. Daga headquarter shi ma da yamma, mun wuna a headquarter nan ma, da yamma sai suka ɗauke mu, sai suka kai mu Kaduna. Da suka kai mu Kaduna, sai suka kai mu State CID. A nan State CID sai aka rarraba mu. To ni sun ajiye ni a akwai wani ko unguwan Gabas suke ce mai ko menene, wani police station dai Gabasawa, sai suka ajiye mu a nan. To a nan mun kai mu wajen 30 a nan.
To da safe washe gari sai, to da yake har muna ɗaure ɗin ma mukan yi, tun muna bariki ma muna ɗaure ɗin ma mukan ɗan raɗawa junanmu wa'anda suke suna da haddan karatu haka, kamar musamman Yasin, mukan ce to wanda suke da hadda kawai a yi, ko kuma wasu azkar haka. To a nan ɗin ma a police station ɗin sai muka, bayan mun yi sallar asuba, sai muka sa zikiri. To a ciki akwai, a cikin zikirin akwai ya huwa ya man la huwa illa huwa da muka yi. To sai DPO wurin sai ya shigo, yana shigowa sai ya ji ana yi. To sai wani wanda yake rako shi sai ya tsawa ya ce a shi a daina. Sai shi DPO sai ya ce a'a, a ci gaba, ai abin nan. Nan ya ce me muke so? Sai muka ce mu ba abin nan, sai dai kawai akwai wasu. Ya ce a dai mu faɗa dai abin da muke so. Ya ka ce ai akwai dai wasu sun daɗe ba su yi wanka ba da sauransu. Ya ce to za a kawo ruwa. Aka kawo ruwa, ya ce a yi haƙuri, a yi wasu su yi wanka. To bayan nan mun wuni a nan, mun kwana kenan, mun wuni. Da yamma shi ma sai aka sake zuwa, mun ɗauka kotu za a kai mu. Sai aka fito da mu, kowanne ana abin nan, sai ana ciccike form, ana ciccike wa kowa form. Sai muka ga sai aka ce to mi layi, da yake nan Gabasawan bai da nisa da prison. Sai muka ga kawai an yi prison da mu. To muna zuwa kuma prison sai muka ga yan uwa ma da yawa da muka gani. To a taƙaice dai kenan abin da ya faru da ni.